Cutar corona na nan akwai ta, ba ƙarya bace ba. Mu bai hukumomi haɗin kai, mu bi matakan kare kai dangi. Mu daina yaɗa jita-jita, shaci faɗi akan COVID-19. Mu addu'a, mu nemi sassauci, Allah zai mana kariya dangi.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da kuma sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na musamman, ɗaya daga cikin tsarin shirarwan da muka tsara domin kawo muku muhimman shirarwa na bukukuwan sallah karama na shekara ta 2020 da za mu yi idan Allah ya kai rayuwarmu. Kamar yadda muka labarta muku, wannan gidan talabijin na Standard Voice Television, wato SVTV, ya kawo jerin shirye-shirye inda kuma muka gayyato muhimman mutane masu ruwa da tsaki da kuma dattijawa a jiha domin tattauna wasu muhimman batutuwa wayanda muna ganin suna ɗaya daga cikin abubuwan da za su ƙara muku ilimi da fahimtar al'amuran da ke kai suna dawowa a cikin jiha da ma ƙasa baki ɗaya. Kamar kullum, yau muna tare da wani babban bako, ɗaya daga cikin dattijawan da muke da su a cikin jihar Zamfara, kuma masani tattalin arziki da tsare-tsare, Alhaji Kabiru Muhammad Gairi. Kuma muna wannan ɗakin da shine yau za mu tattauna kacokam, za mu dubi illar da wannan cutar ta mashako ko kuma coronavirus ko kuma COVID-19 ta haifar ga sha'anin tattalin arziki da kuma tsare-tsare na Najeriya da kuma jihohi 36 da muke da su da bakwai da muke da su a faɗin Najeriya. Honorable Alhaji Kabiru Muhammad Gairi, muna maka barka da shigowa wannan zaure kuma da zuwa wannan tasha ta Standard Voice Television.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu.
To masu kallon mu, kamar yadda muka labarta muku, maudu'in mu yau da za mu share tsawon awa guda muna tattaunawa shine illar da wannan cutar ta mashaƙo ko kuma coronavirus ko abin da wasu ke kira COVID-19 ta haifar ga sha'anin tattalin arziki da kuma tsare-tsare na Najeriya da kuma jihohin da muke da su a Najeriya. A yallaɓai, ina so kamin mu shiga cikin tattaunawa, al'ada ce mukan so mu ji ra'ayoyin al'umma. A matsayinka na Alhaji Kabiru kuma dattijo a wannan jiha, kai ka yarda da coronavirus kuma ka yarda akwai ta?
A'udhu billahi samiul alim min shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Alal haƙiƙa na yadda da akwai coronavirus domin gani ya kori ji. Ta faro a ƙasar China, mun gani irin illolin da ta yi, kuma ta shiga Europe mun gani, kuma a nan Najeriya ma an tabbatar da cewa da samunta. Inda dai nake da ɗan shakuwa shine abu biyu. Na ɗaya, irin illar da muka ga ta yi ma jajjayen fata, to ga alama ba ta yi ma baƙaƙe haka nan. Sannan na biyu kuma, irin yadda aka yi ta kururuwa kururuwa, ga ta nan ga ta nan, to ina ganin abun bai kai haka ba. Wannan shine.
Abin da ya sa mun kai maka ga tambayar, za ka ga wasu suna magana ko su daga cikin wayanda Allah ya jarabta da ita wannan cutar, musamman a nan jihar Zamfara. Wasu sun ce su suna mamaki, a isolation center suke yanzu, sun ga waɗanda ke isolation center a wasu ƙasashe, da ganin su kasan cikin yanayi na ciwo suke. Amma suna gaya mana a lokacin in speaker da shi da chairman na kwamiti zai shirya musu gasar ƙwallo da likitocin da Yariman Bakura, wallahi sai sun gudu sun basu. Wannan shi ya nuna cewa su suna zargin corona nan babu ta, aza musu ita ne.
Eh, to kaga da yake ba irin hurumi na bane sosai na Amma na yi karatu sosai game da corona.
Ina magana a naka ra'ayi.
Ina sa ran kusan kullum nakan karanta kamar shafi 5 Corona kawai nakan Da rubutun da ake yi.
akan corona. Ra'ayoyi mabambanta.
To alal hakika abin da aka ce shine kashi 60 na mutanen da corona za ta kama ba za su ji illa ko kalama ba za su ji ba, amma su suna ɗauke da ita kuma suna sama za su iya samu wani. Kaga na ɗaya kenan. Sannan an gano cewa kashi 80 na wa'anda ta kama corona bata kwantar da su ba. Sannan ka diba kuma kaga kashi nawa ne ke mutuwa irin wanda ma suka kamu da ita. Ko da a ƙasashen Turai ina gani kuna Da ku alƙaluma nan kuna daidaita kuna gani ga wanda suka kamu, ga wanda suka mutu.
Ƙididdiga ƙanana ne.
So ina ganin Allah hakika rashin sani ne na mutane da ba su gamsu da yadda kila ake ta yadda abubuwan ba, shi dan sa musu tsoro har suna ganin ba su da ita.
To yanzu zan so in sani me dangantaka coronavirus da tattalin arziki?
Eh, to Allah hakika wannan tambaya babba ce. Domin Ita kanta coronavirus, in ba don da an ɗauke ta like kamar kowace irin virus, to irin su SARS, irin su da sauran da aka yi, da an ba su kama an ba su equal treatment, to da watakila illar bata kai irin wannan ba. Amma kaga kange mutane da aka kawo na hana su su hita, to ina tabbatar maka ga namu generation na mutane, to ba a taɓa samun abin da ya taɓa tattalin arziki kamar wannan coronavirus ɗin ba.
To, so kamar yanzu mu ɗauki ɓangarora daban-daban.
Na'am.
Yanzu misali in ka ɗauki wannan cutar da sha'anin harkar masana'antu da sana'o'i, wace illa kake ganin ta haifar?
To, alal hakika in ka duba za ka ga cewa in ka dibe shi kamar duniya gaba ɗaya yanzu, duniya ta zama ɗaki guda. In ka kalli yadda ake sana'o'in duniya, to za ka ga cewa babu mutum guda wanda ka cewa shi ni komi ni ka yi. Kowa ya yi specializing, kowa ya ƙware ta wani hanya. In ka ɗauki waya, za ka ga cewa akwai wasu glass suke, wasu case suke yi, wasu wannan suke yi, kuma wasu ma a ƙasa guda ake yi, wasu kuma a waje ake yi. Saboda mi? Saboda inda ka fi ƙwarewa shi kake yi. Kamar yanzu alal misali, mu nan muna tumatur, muna albasa, sai mu ƙware su. In ka je can kudu za ka ga suna doya, suna 'ya'yan itace da sauransu. To irin wannan abin ne, in ka haɗa kayan abinci sai ka ga wasu na yi nan, wasu na yi, kowa da irin inda ya ƙwarewa.
Wannan su kawo, wannan su kai.
Kawo. To kaga wannan corona da ta shigo, ko COVID-19 ko cutar mashako, alal haƙiƙa ta sa an dakatar da wa'annan ayyuka na ƙananan ma'aikatan ne, wa'anda su suke yin ƙananan ƙananan abubuwan da ake haɗawa har a kai su ga manyan kamfanona su haƙa abubuwa daidai su yi. Kuma in ka duba kamar yanzu China, inda abin ya faru, China sun kasance kusan komi na duniya za ka ga China ake yin shi.
Komi kashi 90 cikin 100.
Kamfanona akwai abin da ake ce ma foreign direct investment, American company ne, amma office ɗaya ne ke America. Production China ake yi. Domin me? Domin ya yi sauƙi, an yi samun haraji mai sauƙi. Kuma injiniyoyin China guda biyar za ka ga za su yi aikin da sai guda 20 za su yi wani wuri, kuma albashinsu ya fi yawa. To sai a je can a yi kamfanin. Idan aka yi kamfani a China kuma, sai a raba kayayyakin kusan kala uku ko huɗu, kowace kasuwa a yi musu. Za ka ga in ka je America kayan China ne, amma za ka ga quality shi So da haka ake yi.
daban.
Saboda haka irin wani abu ne wanda yanzu ya taɓa tattalin arziki fiye da abin da aka yi gani nan kusa, wanda idan ba a yi hankali ba suna tamaha za a shiga recession globally, kamar duniya za ta shiga recession. Ka san ɗan abin da muka gani nan baya shekara 50, 60 da suka wuce, wani ɓangare ne ko Europe ko Africa ko wani wuri, sai wasu su shiga recession, sai wasu su taimaka su tallaba musu. To yanzu gaba ɗaya aka game.
duniya ce gaba
To shine abin da ake ji
So yanzu kana ganin yanzu in ka dubi tsarin yanayin 'yan kasuwanmu tsakanin nan Zamfara ko kuma arewacin Najeriya, akwai ɗan kasuwar da muka yi da shi ce yanzu yana da kusan wata 1 da kwana 15 bai tafi Dubai ba. In fact, irin su Sule Mamuda a nan zaka sun ce rashin hita Dubai a kawo da kaya ya kawo musu ja da baya ga sha'anin tattalin arziki. Akwai sana'o'in da sai an tafi an ɗauko aka kawo. Yau ana magana komi tsaye, an yi locking down, ba a shiga ba a fita. To ta ina zaka ganin za mu iya samun mafita kuma mu hana faruwar inflation a tsarin economy namu?
Eh, to wannan tambayar taka gaskiya tana da nauyi sosai, kuma da wuya a zo da amsa ta kai tsaye. Domin duka har zuwa wannan lokaci komi ake yi hasashe ne, alƙaluma ne ake tahe da su, ana aunawa. Hasashe ne, kuma muna namu, Allah yana nashi. Eh, amma dai Allah kuma ya sauwaƙe ilimin da za a iya a yi level na precision a faɗi cewa lalle ga abin da zai faru. To bisa ga hange da ake yi, kamar nan namu gaskiya in ka kalli tattalin arzikin Zamfara, wani arzikinmu ko kuma irin Zamfara da Sokoto da Kebbi, duk dai na arewacin Najeriya kamar yadda ka tambaya. Muna da arziki ne, in ka cire Kano, Kaduna, wani arziki ne na consumption muke yi.
Gaskiya.
Eh, consumption muke yi. Muna sawo kaya ne a kawo a sayar a cire 'yan riba, su 'yan kasuwa kenan.
Majorly shine ake.
Mu kuma muke yi. Ka fahimci abin da ke? Kamar tsauni ne, kamar irin tsaunin dutsen Kwatarkwashi. Idan aka yi ruwa, ai ka san ana gama sun darare.
Sun darare.
To zaka ga haka muke.
Kullum ana zuwa da kuɗaɗe. Gwamnatin jiha za ta biya albashi, za a biya wasu abubuwa, amma shekaru bisa shekaru in ka duba arzikin in ka duba Kuɗaɗen da aka sa, ya kamata a ce ko shinhiɗa aka yi ana iya tabarma ba inda mutum zai sa ƙafa, amma ba su.
Kawai na a ce na je a sayo ne.
Domin me? Domin mu ci kawai muke yi, a sawo taliya, a sawo Indomie, a sawo abubuwa mu biya su. 'Yan kasuwa ɗan premium ne kawai suke cirewa. Arzikin da ke tsaya na kenan. So irin wannan arziki da muke da shi, wannan tattalin arziki da muke da shi ga jiha, alal haƙiƙa wani abu ne mai ƙalubale. Akwai wahala. Domin me? Domin ɗan abin da muke yi nan kaɗan ne, 'yan noman da muke yi ne da ɗan shanun da muke ɗan rearing da sauransu. To su kaɗai ne arzikin da muka creating a nan ciki. Saboda haka in wanga abun ya shigo, alal haƙiƙa tabbas, kamar yadda ka ce wani ɗan kasuwa ya maka
lamenting, ya koka, na'am.
To lalle lalle wannan abun zai iya taɓa mu fiye da wasu waɗanda su suna iya, suna da abubuwan da suke a jihohinsu.
Na'am. So yanzu Yanzu zan so mu dubi illar wannan abun ga sha'anin harkar noma. Dan experience da mun ka samu farkon azumin nan, har yanzu idan ka ɗauki misalin Zamfara, ƙungiyar ƙwadago ta kasa samo buhu 94,000 na shinkafa da za a ba ma'aikata, babu ta a kasuwa. Sannan mu muna da wurin da ya kamata a ce muna iya noman shinkafar da ba wai Zamfara ba, muna iya ci da arewa. Yanzu ga corona kawai ta zo, saboda ba a iya shigowa da shinkafa. Yau ga Zamfara APC har yanzu suna neman shinkafa su da cika buhuhuwan da suke so su raba, babu. Ya kake ganin wannan zai iya zaburar da al'umma ta irin jihar Zamfara wajen ganin cewa ya kamata gwamnati ta dawo cikin hankalin kanta a saita abubuwa, domin in a ce shinkafa wannan ba mu iya mallaka sai mun je nema babu kasuwa? To yanzu idan wagga corona ba a fata ta mai da wata 2 zuwa 3, ya kake hangen sha'anin harkar food security ma a jihar Zamfara?
Eh to, alhamdulillah, in ka duba mu Zamfara ma muna ɗan da dama. Domin abin da in ka dibi kamar takenmu na jiha shine noma shine abin alfaharinmu. Kamar yadda yake ga plate number ɗinmu, "Farming is our pride."
Is our pride.
Kuma tsakanin da Allah manoma muke.
To amma ranka dai mun kasa ci da kamar shinkafa.
Eh, na yadda da kai.
To.
Abin da ke nan shine ba kasa ci da kanmu muka yi ba. Abin da yake shine, ka san idan aka ce a kawo abu wuf ɗaya, a kawo shi wuf ɗaya, abu ne wanda yake ɗan da wuya.
Da kana ganin da Bakalori na aiki ana rasa shinkafa buhu 94?
Ok, to in ka zo ta wannan gehe, ai wani abu ne wanda aka ɗauko tun da nisa sosai muka baro. Ka fahimci abin da yake faruwa, Dokta? In ka duba a ainihin duniya tun 70s, sai ya kasance farashin abubuwan amfanin gona sai ya yi ƙasa. Yana yi ƙasa kuma sai Allah ya kawo mai. To da Allah ya ba mu mai, sai ya kasance sai muka yi ta amfani da kuɗaɗen mai. Domin me? Domin ya yi muna sauƙi mu je mu sayo abincin nan da mu yi shi.
To.
Eh, domin misali in kana diba China, Thailand, America, ka diba nawa suka yin buhu, wace rate suka yin buhun na shinkafa. Saboda sun daɗe, sun ƙware, sun zama specialized. Suna da iraruwa, suna da abubuwa da yawa waɗanda suna iya producing ɗin shi. Kamar na taɓa zuwa a China, na ga wata shinkafa an sa, in aka sa aka yanke kamar tumu ne, kamar muna wadda muka ɗauka ta yi buhu 40.
zai toho
To in aka yanke sai ta yi buhu 90. Wannan na farko kamar tumu ne, wuri guda ruwa yankewa ɗaya aka yi a zuba ruwa ta daɗe ta tarce. So kaga sun yi specializing, ba ka iya competing da su. To sai ya kasance manomanmu, irin manyan manoma da ya kamata su haɓuka tsawon lokaci, sai ya kasance bai yiwuwa gare su. Saboda mi? Ga kuɗin arziki an samu mai da yawa isassu. Saboda haka su in suka yi wannan noman, yadda za su hidda shinkafan nan sai ta lunka ba lunka da waccan da za a kawo. To sai muka yi kuskure, maimakon a tallafa ma manoma, kamar a samu manyan manoma suna hitowa, sai ya kasance wannan abun bai samu ba. To sai ya kasance gaba ɗaya noman sai ya rabke. Irin su Bakalori tun 80s aka design ɗinsu. Alal haƙiƙa da an ci gaba yanzu, da ba a samu breakage ba, da baka san iyaka irin abincin da wannan wurin zai ba da ba, don wasu suna hasashen wannan wurin yana iya ci da arewa gaba ɗaya. To shine wannan kuskure ne aka samu tun can da, wanda yake gyara ne yanzu kana ganin an ɗan fara gyara da wuya, amma alhamdulillahi noma ya ɗan fara dawowa. In ka bi hanya daga nan har Zaria, zaka ga an dawo ana yin store store wa'annan da suka rushewa. So ainihin noman ya dawo don an tare waccan shinkafa mai arha.
Mai arha.
Sannan Mu kuma an ɗan ba da ɗan agaji da sauransu, wanda yake in an ci gaba, an ɗaure, an jure. To wannan shinkafa da muke renawa, ba da time suka yi shekara 5, 10 suna yi, ko yaushe suna ana gyarawa, ana ci gaba, za mu cimma inda ainihin ake son a kai, insha Allah.
ana juya, To madalla, masu kallon mu, za mu je hutun takaitaccen lokaci. Da zarar muka dawo, za mu ci gaba da wannan tattaunawa a cikin shiri na musamman da muke yi da ɗaya daga cikin dattawan jihar Zamfara, Alhaji Kabiru Muhammad Gairi. Kuma kamar yadda muka faɗa muku, muna tattaunawa ne akan maudu'i mai muhimmanci, shine dangantaka tsakanin wannan cutar ta mashako da kuma sha'anin tattalin arziki da tsare-tsare a Najeriya da kuma jihohi irin namu na Zamfara.
Shin wace lamba ce R naught, kuma me ya sanya take da muhimmanci? Gwamnatocin ƙasashe suna yin amfani da wata lamba da ake kira R naught domin sassauta dokar hana fita da kuma bawa mutane dama suna komawa bakin aikinsu. Ita wannan R naught ɗin ita ce ke nuna yiwuwar marasa lafiya a ƙasa su yaɗa ma mutane masu lafiya cuta a lokacin annoba. Idan marasa lafiya 100 ne a cikin ƙasa kuma R naught ɗin ta zamanto lamba 2, wannan na nuna cewa kowanne mara lafiya na iya yaɗa ma mutum biyu masu lafiya cuta. Idan ya zamanto R naught ɗin 1 ne, wannan na nuna cewa cutar na yin ƙasa, wanda da shi ne gwamnatoci ke yin amfani suna sassauta dokar hana fita ko kuma ba wa mutane dama suna komawa a kan bakin aikinsu. Dukkaninmu za mu iya taka muhimmiyar rawa wajen ganin cewa mun rage wannan R naught ɗin ta hanyar yawan wanke hannuwanmu, ba da tazara tsakaninmu da juna, da kuma zama gida, musamman a wannan lokaci mai alfarma. Mu haɗu da ku a bidiyo na gaba.
To madalla, masu kallon mu, barka da dawowa a cikin wannan zaure namu na tashar gidan talabijin ta Standard Voice, wato SVTV. Kamar yadda muka gaya muku, muna tattaunawa da ɗaya daga cikin dattawan jihar Zamfara kuma masana sha'anin tattalin arziki da tsare-tsare, Alhaji Kabiru Muhammad Gairi, a cikin wannan shiri na musamman da muke yi domin goron sallah ga al'ummar jihar Zamfara. Kuma kamar yadda na faɗa a farko, muna tattauna maudu'i ne akan dangantakar da ke tsakanin wannan cutar ta mashako, wato COVID-19, da kuma sha'anin tattalin arziki da tsare-tsare na Najeriya da ma jihohin da ke Najeriya. A yallaɓai, ina so in yi ma wata tambaya mai muhimmanci. Duk inda ka ji ana magana tattalin arziki, to akwai alaƙa da abin da ake kira shugabanci, shi muke kira da Turanci political economy. Now, ina so in san meye dangantakar wannan cutar ta mashaƙo da kuma sha'anin tsare-tsare na shugabanci. Akwai wani tasiri da wannan cutar ta yi ga sha'anin gudanar da shugabanci a Najeriya?
Eh, to alhamdulillah, shi dama sha'ani na shugabanci ala hakika yana da wuya sosai. Ba za ka sani ba sai an saka ciki, saboda ko a gidanka in ka duba, shugabanci shi kawai aka baka da shi wani abu ne mai nauyi, balle a ce maka ya local government, balle jiha, balle ƙasa. To, babban abun da dai ita wannan cutar ta fara bullowa da shi shine takan gwada ainihin su shugabanni shirya wasu shirin su a gani akwai tanadin da suka aje ko ta kwana. Shi a babban abin da ake fara dubawa a gani. Kai ta kwana ɗin nan abu biyu ne. Na farko shine a gani ya za a magance wannan ta gehen lahiya kenan. Na biyu, ya illar da wannan abu za ta kawo ma tattalin arziki, ya kuma aka yi tanadi. Don shi mutum ya kamata ko more especially mu musulmai, mun san cewa an umarce mu da cewa duk sadda tsanani ya zo, sauƙi zai zo.
Sauƙi zai zo.
To in ko akwai sauƙi, wata rana tsanani zai zo. To ya kamata kai shirin kowane. To wannan ya gwada 'yan Najeriya, kuma alal hakika ya ɗan buɗa, ya gwada wata kasawa.
Ya buɗe wata kafa haka ta kasawa.
ya buɗe Ya nuna wata alamu na wasu kasawa kala-kala.
To yanzu zan so mu ɗauki ɓangaren kiwon lafiya.
Na'am.
Cutar nan ta zo, contrary to yadda mun ka saba shugabannin mu, ciwon kai sai kaga an hau jirgi an yi Ingila ko America. Yau duk ƙasashen ga da muke zuwa wajen neman lafiya a matsayin ƙasashen da su sun ci gaba, tun da mu ba mu da kishi mu gyara namu, su kan su ga cutar ma ta yi musu illa. Yau duk ciwon da ya kama ka sai dai ka tsaya Najeriya. Wanga ya nuna wani gibi daga cikin gibi na kasa shugabanci a Najeriya, na kasa gyara sha'anin kiwon lafiya.
Gaskiya ne.
So zan so in ga wani irin darasi shugabannin Najeriya za su iya koyo dangane da barkewar wannan cutar, vis-a-vis idan ka auna da yanayin sha'anin asibitotanmu da wuraren kiwon lafiya a Najeriya.
Eh to, alhamdulillah, ai darasin da kila zan dan so in ƙara buɗe tambayar ka.
Na'am.
Wani irin darasi shugabanni da kuma wanda ake shugabanci?
Shugabannin da ranka daɗe.
Ai da so in dan gyara maka saboda zaka ji daɗin gyaran da na maka.
To shikenan.
Ainihin shugabanni yanzu sun gani, wanda yake kuma abu ne wanda aka daɗe tun can can baya. Abu ne wanda ya ta taruwa, ya ta taruwa. Yanzu dai sun gani, in ta ɓaci gida a gida.
Gaskiya.
Saboda haka gashi yanzu ta ɓaci.
yanzu ga Corona ta hana kowa hita.
Saboda haka wata dama ce. Ka san mu kamar masana tattalin arziki, abin da muke cewa duk sadda wani abu ya zo, to fuska biyu gare shi. Akwai unhwani, akwai illa tai.
Akwai illa.
To in ka tambaye ni, zan ce cikin amfanin coronavirus shine ta gwada ma shugabanni, zan zo ga waɗanda ake shugabanci, ta gwada musu cewa gidan ga in baka gyara shi ba, akwai ran da hitar Yiwa kuma za ka ci abin da ka, za ka girbi abin da ka shuka.
za ta yi wahala.
To na ɗaya kenan. To amma ta gehen wa'anda ake mulki, doctor, su ma su ya kamata a ce suna da babban lesson. Babban lesson ɗin nan shine ya kamata su buƙata ga shugabanninsu asibiti mai kyau, ruwan sha mai kyau, menene, ba a biya min kuɗin kaza ba, a biya mini kuɗin kaza.
Kaɗe suna Ai ana gabatar da buƙatar za ka ga kila bai cikin abu mai muhimmanci ko priority areas na shugabanni.
A'a. Ina gaya maka Ina tabbatar maka, saboda daɗewa da aka yi ana yi, alal haƙiƙa mutane suna jinjina maka bisa ga abin da suka sama, ba bisa ga abin da aka majority. Ni ka gaya maka, in ka zo duk irin aikin da kama mutane, in ba a ba su ba, sai ka ga abun bai yi tasiri ba. Wanda ya zo yana ba su a hannu. Saboda haka shi ba wani darasi ne yanzu wanda aka yi ta ba ga hannu, an baku, an baku, an yi gidaje, an sai motoci, to ga irin ta yanzu corona ta zo. Saboda haka maimakon ku rinka biɗa ga ɗan majalisanka cewa ka zo ba ni an mun haihuwa, ai min me, ai min me, ku taru gaba ɗaya ku ce a'a, asibitin mu za a gyarawa don mun gani corona ta zo ga yadda ta muna. To shi nake magana. So babban darasi ga yanzu shine kamata yi da su shugabannin da waɗanda ake da shugabanci ya kasance duka mun gyara, ya kasance abin da muke magana a yi abin da kowa da kowa zai unhwana.
To yanzu kamar Allah taimake ka, zan ƙara tambayar ka, kamar yanzu zaka duba a gwamnatance, yanzu ina ganin kuɗin da gwamnatin tarayyar Najeriya ta ba ma'aikatar kiwon lafiya sun isa, ina ganin a ce sun kai bajet na kusan jiha biyar zuwa shida a Najeriya. Wannan shi ya nuna kukan da ake cewa babu kuɗi wanda za a wani a gyara asibitocin, ba babu kuɗin ba ne, dole ce bata kama ba. So yanzu a irin wannan, me ya kamata a ce shugabannin Najeriya sun yi?
To, Alhaji Anas, zan sake kuma tambaya dan amsa tambaya da tambaya. Yanzu a gidanka so da yawa ake tambayar ka kuɗi, a ta tambayar ka, a ta tambayar ka, a ce babu. Amma in dole ta kama, sai kuma a hidda su. Akwai kuɗaɗen da ake ajiya sai dole ta kama, saboda in ba ajiye su ba, in dole ta kama, to za a shiga yanayi.
To da a ajiye su dole da a ba da su a yi abin da a dole fa. Misali.
Kila ba, na yarda da kai cewa abin da ya kamata a yi ba a yi ba. Amma magana A aje kuɗi don dole ta kama, dole ne shi wannan.
kuma an zo an aje kuɗi.
In dai mu masana tattalin arziki mun san da haka na. Saboda ita dole in ta kama, kamar yanzu ina baka misali, za ka ga misali ɗabi'ar mu ta munan mutanen Hausawa. Mutum da mata biyu, ɗaya, 10, ana zaune babu savings na in yaro ya faɗi bai da laya sai abin ga. Sai an rubuta takardar magani mutum zai je yawo. Ya kamata akwai kuɗin da za a aje, ko ba abinci gidan nan ba za a taɓa su ba, saboda in babu abinci ana iya ɗan shan ruwa a jira wani meal. Amma in mutum ya faɗi yana asibiti ba a jira, to ina za a samu kuɗin? To wa'annan kuɗaɗen ina tuhumar su ne kake gani gwamnatin tarayya ake fiddowa lokacin da aka samu don dole a fidda. Amma wannan bai sa ina cewa ai an yi abin da ya kamata a yi ba.
To yanzu ranka daɗe, zan zo mu gurgusa gaba. Mu dibi tsarin sha'anin takaita jirga-jirga da an kai. Ma'aikata, kusan gwamnatin tarayya na gwadawa kowace jiha a Najeriya ta ce ma'aikata kowa ya tsaya gida. Yanzu ina ganin kusan wata guda in ka ɗauki nan Zamfara, ko kuma sama ga wata guda, ma'aikata ƙanana bakin ina ji mataki na 14 zuwa ƙasa kowa na gida. Kusan a ce aikin gwamnati ya tsaya cik. In ka cire gwamna da permanent secretary kila da daraktoci. Wace illa wannan zai haifarwa ga sha'anin ci gaban jiha?
Eh, to kaga kamar yadda ka ji ana faɗi, wannan annoba ce, masifa ce, kuma abu ce wadda ta shahi duniya. Kuma mun gani wasu wurare waɗanda sun ma fi mu ci gaba ta hanyar harkokin duniya, kuma su ma sun ruhe ɗin, an tsaya. To, alhamdulillahi, da yake an ɗan samu ci gaba, ana iya amfani da waya, ana amfani da intanet da wasu abubuwa. So gwamnatota sun yi amfani da waɗannan kafafe, an ɗan rage matsalolin da sun auku. Amma duk da haka an samu raguwar kamar yadda ka so ka sani. Ai, dole ne an ɗan samu ɗan cikas saboda abin da aka yi cikin wannan lokaci yana da yawa. Kuma lokaci ne ba mai iya mai da shi.
To yanzu ranka daɗe, zan so in ji wace illa wannan zai haifar ga sha'anin kasafin kuɗi na shekara ta 2020. Ma'aikata kowa na ofis, waɗanda ya kamata su taimaka aiwatar da kasafin kuɗin nan kowa na gida. Gwamnatoci suna kukan ba kuɗi. In ka zo a ce farashin mai ya faɗi, kuma ga ya yanzu in ka dibi irin jihar Zamfara muna magana kasafin kuɗi na kusan biliyan 183 misali. In ka dibi Najeriya muna magana kasafin kuɗi na kusan tiriliyan 11 kamin ma a zauna a ce a yi mai gyaran huska. Wace illa wannan ruhewar da aka yi kuf, aikin gwamnati ya tsaya cik, zai haifar ga sha'anin aiwatar da kasafin kuɗin shekara ta 2020?
To, gaskiya dole za a samu illa. Kamar yadda ka sani a ƙasa kuma a jihohi. Amma shi dama ai kasafin kuɗi ƙuduri ne. Idan aka yi ƙuduri, dama kamar yadda na faɗi farko, za ka yi ƙuduri, kana naka Allah na nashi. Idan Allah ya aiko annoba, masifa ce, annoba masifa ce. Saboda haka akwai matakai da ake ɗauka na ganin cewa wannan illar da aka haifo an bi wasu matakai waɗanda za ta yi sassabci wajen illar da za ta yi. Shi wannan ba haufi, amma irin cikakken bayani ƙali wannan abu ne wanda ainihi su shugabanni kamar masu siyasa kenan, su ke da haƙƙin ainihi su san me za su yi, ya za a yi.
Na'am. To amma to ranka daɗe, illa ga kuɗaɗen shiga fa a jihohi, tunda sai ana aiki ila investors ka iya zuwa ƙasa, sai ana aiki sannan wasu suka iya zuwa su kawo wani abu na ci gaba. So yanzu in ka cire kuɗaɗen shiga na man fetur, waɗanda source na kuɗi aga gwamnatin tarayya ko gwamnatocin jihohi a Najeriya?
To gaskiya alal haƙiƙa, wannan wani babban ƙalubale ne shi ma. Saboda ina tabbatar maka a arewa dai wanda na sani, banda Kaduna da Kano, gaskiya ba wanda zai tsaya da kafafun shi idan ba kuɗin mai. Babu wata jiha.
To kuma ga mai ya ƙasa.
Eh, mai ya je ƙasa kamar yadda na faɗa maka ɗazu. Ita gwamnatin tarayya akwai reserve da take ajiyewa. Gwamnatocin jihohi ma akwai nasu dubaru, salon dubaru da ake yi yadda za a iya tafiyar da abubuwan nan ba tare da an samu cikas mai nauyi ba. Saboda haka illa kam dole za a samu illa.
To yanzu wani abu ko kuma batu mai muhimmanci shine idan ka dibi kashi 35 cikin 100 na al'ummar jihar Zamfara misali, bari in bada misali da jihar Zamfara, za ga mutane ne waɗanda suna participating ga irin ƙananan sana'o'i haka, sai da shayi, suyan nama, gashin kaji da darmi. Yanzu irin wagga dokar ta takaita jirga-jirga daga ƙarfe 8 zuwa 6 na asuba, an hana su hita neman abincin da za su ci, an zaunar da su gida. Sannan da rana, compared to cewa ma muna cikin watan azumi, ya wannan wani tasiri ko kuma illa wannan zai haifar ga sha'anin tattalin arzikin jiha irin Zamfara? Ka hana mai nama, wanda the only source na rayuwa da aka gare shine in ya je ya gasa naman na ya samu riba. Mai gasa kaza haka, mai yin shayi da dare, kila yana da iyali da 'ya'ya wanda ka jira ya dawo. Yau ka ce daga ƙarfe 8 kowa ya shige gida.
Eh to, dokta, kamar yadda na sha faɗi, wannan fa annoba ce, masifa ce Allah ya saukar.
To baka ganin gwamnati bai kamata ta kalgame mutane ba in babu tanadi na taimaka musu?
Eh, ai ba shi ba. Ai waton da yake ba hurumi na bane, amma kamar yadda na ce maka na yi ta nazari ina bincikawa. Waton shi wani trade off ne tsakanin ka rayu da ka wahala. Shi tsare ka gida wata takaitaccen wahala ce da aka ɗan sa maka wadda ta ɗan takaitaccen lokaci.
Kaɗai ana ce mata takaitatta tun da mutuwar da ake yi Kano da yawa an ta'allaka da cewa rufe mutane ne da ake cikin gida, ba abinci, ga yunwa, ga zafi, ba ventilation. So kaga ta wuce takaitatta. Yanzu wanda bai da source na kuɗi sai ya fito ya gasa kaza guda 10, kila ya samu naira 2,000.
Ya ci da iyalin shi. Ka rufe shi sama ga wata 30, kwana 30, ka hana shi sana'an nan. Ina ganin wahalar nan ta wuce a ce mata takaitatta gare shi.
Gaskiya ne.
Na'am.
Amma akwai abu guda biyu da nake so in gabatar nan wajen.
Na'am.
Na ɗaya, zan koma magana ta na cewa ya kamata mu mutane, mutum, iyali, gari da jama'a su san cewa duk lokacin da kake samun abu, ya kasance akwai ɗan abin da kake ɗiba kana jefawa.
Na'am.
Kamar wannan wani darasi ne ya kamata.
Na'am.
Ko nama kake sayarwa, in kana aje 200, kana aje 200 inda aka fito, saboda wannan annoba wannan lokaci ne Allah ya kawo mana ita.
Na'am.
So da ana aje su kana ɗan tanadi, da yanzu wannan shine zaka ɗauko ka amfani da shi. Wannan shine darasi na ɗaya. Darasi na biyu, ita kanta gwamnati, akwai waɗanda muke ce ma talakawan talakawa.
Na'am.
To ya kamata a ce gwamnati tana ma da labarinsu, akwai alƙalumansu wanda yake su ne yanzu ake ɗanyi, ka sani ko nan jiha ana yi, akwai wurin da ake ce ma SOCU, suna ƙauyuka, To irin wannan annoba in ta zo, ko akwai alƙalumansu, so neman su za a yi, wanda ake ce ma talakan talaka, sai a neme su da sauri, sai a kai musu wannan agaji.
suna yi.
Domin me? Domin kamar wuri ne inda adda ruwa, in ruwa zai ci gari, in ruwa sun kawo, wanda duk sun ka haɗe ma hanci na farko shi aka fara ceto. Wanda suke ga wuya ba shi a priority ba. To in akwai wannan alƙaluma, kowa an san daidai inda ruwa suke. Jama'a, ruwa sun haye hanci, sai an san su wane adda wannan hayan, sai a tsamo, sai a taimaka musu. So wannan duk yana cikin darasin da ya kamata a ce gwamnati ta sani. Amma alal haƙiƙa jama'a sun shiga cikin wahala. Masifa ce Allah ya kawo ta, kuma muna fata Allah zai ɗauke mana ita. Insha Allah.
To, baya ga wannan yanzu, yallaɓai, muna son mu dubi illar da wannan abun zai, saboda in kana magana tattalin arziki, dole idan ka dibi ɓangaren kiwon lafiya, ka dibi ɓangaren ilimi. Domin shi kai na ilimin shi ka tahiyar da hanyoyin inganta sha'anin tattalin arziki.
Gaskiya ne.
Makarantunmu, jami'o'inmu, colleges of education, polytechnics da secondary school duk suna rufe sama ga wata 2. Yanzu ana biɗa hanyar ma da za a bi a iya reaching out ko a dawo da ɗalibai a ci gaba da karatu, babu. Wace irin illa kake ganin wannan abin zai haifar ga taɓarɓarewar ilimi? Sannan yanzu babban abin da ma ɗaure mutane kai shine wannan ya yi exposing misali gwamnati ko a matakin gwamnatin tarayya cewa yanzu duk girman sector ta ilimi ka ware naira biliyan 40 ka ba capital budget, wato kasafin kuɗinta na manyan ayyuka. Kuma yanzu tana ɗaya daga cikin sector da aka ce a koma rage ma kasafin kuɗinta domin a yi garan bawul ga wasu ɓangarora sanadiyar ga coronavirus. Ya kake kallon makoma ilimi, musamman la'akari da irin wannan matsala da muka samu yanzu?
To, gaskiya kam harka ta ilimi wata matsala ce babba wadda ka ƙalubalantar duniya, musamman ƙasashe masu tasowa.
Kamar mu Najeriya misali.
Kamar Najeriya, ko Najeriya musamman Arewa. Kuma Arewa, Arewa, Arewa. Gaskiya akwai matsala ta ilimi. Don matsala ta ilimi matsala ce wato wadda ke da wuyar magani.
Na'am.
Saboda matsalar ta shine ba abu bane wanda za ka je yanzu ka yi an gyara.
Gaskiya.
Alal misali in gwada maka, yaro ne ya shiga firamare, ba a yi mai komi ba. Sakandare ba a damu ba, sai da ya GCE ya faɗi. To, kuɗin da za ka kashewa ka ba shi ilimi don ya ci GCE nan, to abu ne mai mugun mugun wahala da yawa, kuma hardly ka same shi. Shi yasa mu masu ilimin tsare-tsare da tattali muka cewa ilimi kamar jirgin ƙasa ne ka tahiya.
Na'am.
Na yaro kenan.
Na yaro.
Ko na mutum. Da zarar ya ɗaga ya kauce ma hanya, bai taɓa dawowa, ƙasa ya yi.
Garago.
To, bisa ga wagga jadawali ne mun corona ta zo ta same mu. Ilimin ya taɓarɓare. To, kuma kamar yadda ka sani, ya taɓarɓare ne bisa ga wasu kurakurai da aka ta yi da daɗewa.
Na'am.
To sai gashi ya shigo kuma babu kuɗaɗen ga. So wata babbar illa ce za a yi, kuma ina tabbatar maka, Allah ya tsare, bayan shekara 40 za ka ga impact na wanga abun.
Na'am.
Wa'anda su ya kamata a ba ilimi cikin wannan lokaci, bayan shekara 40 za ka gane su, don lokacin su ne a active.
Na'am.
Kuma za ka ga wannan kasawa a gare su.
Na'am. Wani abin mamaki, harkar corona na in ka cire irin manyan birnin jiha, in ka je ƙauyuka da karkara, su ba su ma san ana wanga abu ba. Akwai wani da muka hira da shi ya ce ai corona 'yan boko wayayi, 'yan birni ta kama. In ka shiga ƙauyuka ko sadda ana magiyar mutuwar corona, Ka ta irin nan Kuncin Kalgo, irin nan Bawa Ganga, za ka ga mutane mu'amalar su ake yi kamar babu wata annoba ko ibtila'i da yake samun duniya. Me yasa kake ganin shi mutumin ƙauye wanda ya fito daga karkara, shi wannan musibar da ake ciki bai ma san ana yi ba? Sannan kana ganin wanga abu yana da illa ga ci gaban sha'anin mutanen karkara, ita wagga corona?
Eh to, wato in ka fahimci, da yake Allah ya sa akwai munan Zamfara, muna da wata cibiya wadda ke kula da irin wannan, na huce Health Demographic Surveillance Center. So muna da masana, muna da alaka da jami'o'i guda biyar a nan Najeriya, muna da waje irin su Johns Hopkins University. So muna ɗan da ilimin wannan don yana taimaka mana wajen ainihin shirya tattalin arziki na ƙasa, kamar yadda ka waɗi warko, lahiya ita a komi. To ina tabbatar maka, in ka kalle yadda ita corona ka yaɗuwa, bai yi mamaki ba wanga yanayi da ka zayyana haka ya kamata ya zama, saboda corona gaya ta shigo, wasu sun shigo daga jirgi sun taho da ita. Da suka zo da ita, manyan garuruwa za su zauna. In suka zauna manyan garuruwa, haka take transmitting, haka take yaɗuwa, za ta tafiya rasa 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 ta kai ga bisa ga alƙaluman da aka kiyasi, ana ganin ta tahiya za ta yi tana buɗawa za ta kai a can. Amma cikin iyawa Allah kuma da addu'o'in jama'a da kuma yadda Allah shi ya ga dama, sai Allah ya sa ta takaitu a gare mu, kwaɗaɗɗat bata ida tahiya ba. Sannan abin da wasu muka hasashe shine, ala haƙiƙa ƙila test ɗin nan bai fara kaiwa ga can wajajen ba, kila da test ɗin ya kai Amma za a ɗauke.
yanzu kila suna ɗauke da ita.
Kuma kamar yadda ka sani, gaskiya a wanga ba harkar kimiyya ba ce tamu ce, mu 'yan gargajiya da muka fito daga ƙauye. Mun san cewa ciwon da ka kai ba ƙauye ƙasa Ba ƙarami ba ne.
ba ƙarami ba ne.
Ciwon da ya zaunar da ba ƙauye nan wurin sai drip in nan cikin birni. So watakila don su ina ɗan jinjanti, sai mutum ya ɗan sha abu sai ya gona, in ya sha kwausa ya sha sai ya miƙe, kuma su suka ɗan sha daurin mu da sauransu. Amma wannan hasashe ne muke.
Na gane.
Muna ganin watakila wannan shine dalilin da yasa wannan abun bai kai ba.
To masu kallon mu, kun ji mu dai tsawon kusan awa ɗaya cir muna tattaunawa akan wannan muhimmin maudu'i na dangantakar sha'anin tattalin arziki da tsare-tsare da wannan yanayi na cutar mashako ko coronavirus da muke a ciki. Kar ku yi mamaki idan aka yi maganar tattalin arziki, abu ne wanda ya ƙunshi ilimi, abu ne wanda yake dangantaka da kiwon lafiya, abu ne wanda yake dangantaka da ma mu'amala al'umma. Muna tare da tsawon awa guda muna tattaunawa da Alhaji Kabiru Muhammad Gairi, ɗaya daga cikin dattawan da muke da su a jihar Zamfara, kuma masani sha'anin tattalin arziki da kuma tsare-tsare. Ranka ya daɗe, muna godiya da ka samu dama ka halarci wannan ɗakin namu na gidan tashar talabijin ta Standard Voice, wato SVTV, kuma ka baiwa al'umma iya naka abin da ka sani dangane da wannan maudu'in da muka tattauna.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Ina godiya.
To a madadin dukkanin waɗanda suka saka hannunsu domin ganin wannan shirin ya zo a akwatunan talabijin ɗinku, ni Anas Sani Anka nake cewa ma'assalam.
Cutar